To ne ke ce malam, a wani waje ne muryar mata take zama al'aura da kuma inda take akasin haka?
Abinda aka hana mata shine su wato makala muryarsu ta yadda za ta sa wa mutum sha'awa. Wala yakhda'na bil qawli fa yatma'u alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wala takhda'na bil qawl. Kada ku, Allah yana gaya wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam kada su wato kankanta muryarsu saboda sama mai cutar sha'awa wani kwaɗayi ya riƙa jin wani abu a tare da su. Kada su yi haka, amma su faɗi magana da take shari'a ta yarda da ita. Saboda mace ba an hana ta magana ba ne, babu wani hadisi da ya ce sautin mace al'aura ne, a'a. Mata a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan zo a majalisinsa su yi tambaya ga maza zaune. Na bai taɓa cewa ke ya kike magana ba alhalin sautin ki al'aura ne. Annabi yakan saurare su kuma yakan yi magana da su, sukan ba shi ansa, duk da murya ai suke magana. Saboda ka sautin mace ba al'aura ba ne. Allah yana cewa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Idan za ku tambayi matan da ba naku ba wani abin amfani, to ku tambaye su ta bayan shamaki. Wato mutum ne ya zo makocinsa baya nan, yana so ya ari shebiri ko diga ko wani abu a gidansa, yana iya magana da matar gidan ta sa a miƙo masa, ya yi sallama ta ansa. Wannan babu komai, illa iyaka ya zanto min wara'i hijab ne, ba su yi gaba da gaba ba. Sai ya yi magana ta soro ta waje ta ji ta ansa, menene? A ni ne makocinku, da Allah ina son aron kaza. Allah ce su yi haka. Kaga inda a ce muryar al'aura ce, to Allah ba zai ce su tambaye su ta bayan hijabi ba. Ka ce tambaya ta bayan shamaki, kaga dole za a saurari ansa. Ba mutumin da za a ce an yadda maka kai tambaya amma ba yadda a baka ansa ba, zai zama ba ta da wani amfani. Saboda haka a cikin ayar sai Allah ce wa qulna qawlan ma'rufa. Ashe kaga za su yi magana, illa iyaka kada su yi maganar da take ta saba wa shari'a ko maganar da take ɗaukan hankali da za ta ja hankalin ɗa namiji, wannan bai halatta ba. Saboda cewa mace sautinta a kowane lokaci al'aura ne, wannan ba gaskiya ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan fita bayan yayi wa mata maza wa'azi, yakan fita ya je inda maza suke, kuma yakan tafi da Bilal a lokacin ya musu wa'azi, har ma wasu su yi tambayoyi a lokacin. To kaga da a ce sautinsa al'aura ne, in ka ce shi ma'aikin Allah ne, Allah ya tsare shi daga irin waɗannan abubuwa, to a Bilal fa da yake tare da shi, ai shi namiji ne kuma shi ba a ce yana da wannan khususiyar ba. To kuma a gabansa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam zai musu wa'azi, a gabansa ne za su yi masa tambayoyi, so aka babu komai.
To sai wannan yake cewa macen da take bin sautin sallah daga masallaci sai aka ɗauke wuta, shin ya makomar sallarta?
Kenan na farko dai ba daidai ba ne ta bi sautin masallaci, wato ta bi masallaci sallah daga gida. Mace an yadda ta je masallaci a yi sallah da ita. Ka ce ma idan sun tambayi mazajensu za su je masallaci, Annabi ce kar su hana su, la tamna'u ima Allahi masajid Allah. Amma kuma sai ce wa biyutuhunna khairul lahunna, su yi sallah a dakunan su a gidajensu ya fi musu alkhairi. Mata da za ta yi sallah a gidanta ya fi mata alkhairi akan ta je masallaci a yi da ita a jam'i. Saboda haka abin da ake buƙata ga mace in har za ta yi sallah a masallaci, to ta je inda mata suke tsayawa a cikin masallaci su bi sallah, amma ba daga gidanta ta riƙa bin sallah ba. Saboda haka tun daga nan mata ya kuskure irin wannan sallah. Wasu daga cikin malamai ba suna cewa bata inganta ba, saboda babu sallah ga wanda yake wajen sahu sai ya shiga sahu. Ba ka shiga sahu ba ka zo masallaci ba. Sannan idan har za ta fara sallah kuma a ɗauke abin da, sai ta ci gaba ta ƙara shi sallarta. Wannan a bisa ƙaulin da ya ce sallar ta inganta a haka. Saboda ka za ta ya inda in ya ɗan tafi ruku'u ne ta ji shiru, shi kenan sai ta ɗago ta ci gaba da sallarta ita kaɗai. Amma gudun hakan ma bai kamata ma tun farko ma ta bi sallah daga gida ba, komin kusancin gidanta da masallaci kuwa, matuƙar dai nan ba a cikin masallacin ba ne.